Barkatu mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin shirin namu na Duna na Balkin Sambo, wadda muke tattaunawa da masani ƙwararre akan harkar ta shi Mahadi mai dogon zamani, wato Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda yau ma dai mun dawo kuma kamar yadda muka alkawarta a shirinmu na da ya gabata na baya.
Eh, insha Allah.
Mun gaya wa mutane cewar yanzu za mu tashi ne daga inda Shata ya tashi zai bar Kano. Da me ya tashi kuma ta yaya zai ya koma garin Bakori?
Eh, insha
dawakansa 12 duk ya tura su.
Eh, insha Allah. To da aka yi wannan sallama yana saukowa, sai kuma ya tafi sai ya faɗa hannun su abin da suka ɗauka an bashi dawakai kan dawakai zai tafi.
Haka.
Tun daga dawakai.
An kora su ba sun tafi.
Su gidan sarauta.
Ba sani ba.
Eh, ka san in za ka hira da mai masarauci akwai bayanan ku takaitattu ne. Eh, an riga an gama an sallame shi, ga kuɗi an bashi da sura da komi da komi. Saura abin da ya rage yadda zai conveying ɗinsu zuwa Bakori.
Haka.
Saboda haka sai ya tafi wajen su wannan wa yake da suna Usman Gizo Makamar Roƙon Kano. Wanda dama shine babban uban gidan shi, shine sarki san kiran Kano, su suka tallata shi a Kano.
Haka.
Saboda haka sai aka samu mota. Sai aka ɗauka mai waɗannan kaya.
To.
Mota aka samu.
Mota aka samu.
Eh, wannan dai wadda nake baka labari, Allah na gani.
Ta 'yan doka.
Eh, a'a.
A to.
Wannan mota ta katako ta haya, eh, waccan Nisan mai gora. Irin ta daɗin nan ta katako. Eh, wadda ake kira Allah na gani.
Haka.
Ita ce aka bashi.
Me yasa aka mata wannan suna ne?
A to, shegantaka ta Bahaushe.
To, shi kenan.
Ai ka san Bahaushe akwai shi da fasara.
Akwai sa suna.
Ai ka san buɗe take.
Buɗe take.
Saman nan buɗe take, saman nan ana kallon ta.
Kallo.
Allah na gani. Allah na gani. To shi ne sai aka tafi Bakori. Shi dai Riyo. Mota katako aka je tasha aka ɗauko aka zuba kayan da Hajiya Umma ta ba Shata tare da kishiyoyinta. Wannan biki kuma bayan an gama shi an koma, sai Shata da Alhaji Ado Bayero sai suka kulle suka ci gaba da abin arziki. Idan Shata ya sauka Kano, idan Ado Bayero ya riƙe shi.
Tun yana wakilin doka.
Tun yana wakilin doka lokacin da aka yi wannan aure, bai so ya rabu da shi.
To.
Yanda ka san kuda ban so kuda ya taba ka. Eh, kwab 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 yake da shi. In an aiko da shi daga Ladima Kano, Tijjani Hashim, in an aiko nan cikin Kano za su je wasa ko za su je sauka ma 'yan mata ko wani abaka, sai an nemi izinin Alhaji Ado Bayero.
To.
Ba ana Kahin Shata ta ƙwarai.
Kafin a kai shi. Yayi waƙa a
Ba ana magana ba ana cewa wani ai bacci ke raba su. To shi Ado Bayero ɗaki guda suke kwana da Shata.
Baccin ma bai raba su ba.
Baccin ma bai raba su ba. Kai bil hasali ma wani sa'i ma idan aka hira aka buga hira aka buga hira ana tare ana tare ana ƙaunar juna, aka buga hira, in bacci ya kama kan hida guda suke kwanciya su yi kai da ƙafafu. Da Shata da Ado Bayero.
Daidai kenan. Ko tabarma ɗaya.
Gado Shin hida guda suke kwanciya.
Guda haka.
Eh, haka aka yi ta wannan al'amari. Abin da ya raba Shata da Ado Bayero, mai martaba sarkin Kano, shine sarauta.
Oh, da ya zama
Ana bashi sarki April 1963, shikenan sai suka yi ban tahin maka, suka yi ban iska, suka yi ban kwana da Shata, amma yana zuwa yana gaishe shi. Sai dai duk wannan zaman da suke ya ɗar masa'a.
Wanda ya zama sarki Ya ɗar
In yayi sarki ya ɗar masa'a, wargi da aboki ba ta yiwuwa yawa.
Ya yi waƙan ne da ta shafi haka?
A'a, yayi waƙa amma gidan sarkin Bauchi ya yi ta.
To.
Eh, sarkin Bauchi ya yi wannan waƙai.
To.
Waɗancan dawakai guda 12, Riyo na Kandan Kande, maimakon ya ba Shata shawara a sai da su a samu wasu gidaje masu kyau a saya Bakori, in aka samu gidaje aka sa shi ma ba zai shiga ba?
Zai shiga.
Ya samu guda ko? To gogon naka sai ya ba da shawara, yau sai a ɗauka sai a kai kasuwar Bakori, guda ɗaya sai a sai da shi.
To.
In aka sai da shi, idan doki ɗaya na fan 30, ana iya bugar da shi fan 10.
Iskanci.
Sai a zo sai a kwana 3 a kwana 4 ba abin da ake, ana zana ana cin abinci ana cin tsire. Ranar Ranar da ba a tahi wasa ba, ranar da ana zana ana fashi, shine fashi da ba a hita wasa ba, in aka hamma ta dame su ga yunwa ba abinci, sai rau na kande kande sai ba da shara sai ce a ɗauki doki guda a tai kasuwar Guga a saida ko kasuwar Kankara.
Cinye kuɗi.
In aka tai da shi yana halbin iska na sarauta. Idan fan 50 yake misali, ana iya bugar da shi fan 10.
Ba ruwan
A dawo da kuɗin nan kuma a kwana 3, 4, 5 ana cin tsire da nama da kawunan awaki. To da haka da haka har sai da ta kai ga doki ɗaya ya rage.
A cikin bakwai.
Shi kuma Shata ba A cikin 12.
12.
Shi kuma Shata ba damuwa ya ba, saboda shi ko da waƙa ko ba waƙa shi ya san shi mai arziki ne, kullum bashi ake yi. Kai akwai radda Shata a Bakori ya tsugunna ya ɗauki yalo, kishin yalo, ashe bai da kokwabo.
To.
Da ya ɗauki kishin yalo, ashe waɗanda ya ci ma yalon nan su adawa suke da waƙa, ba san waƙa. Sai suka ce mashi ba mu kuɗin mu.
To saboda ya san shi mai arziki ne, Allah ya shi mai arziki, kuma gaba zai samu, ya cire taguwa ta kawai sai ya jefa masu, sai ya ƙara gaba.
Kuma ya tafi kuɗin yalo.
Lokacin da bai daɗe da zuwa Bakori wajen 1943 ɗin nan, a lokacin nan bai ida kacamewa ba. Ah, biya mu kuɗin mu. Da ya husata sai ya cire taguwa tai sai ya jefa masu, sai ya ƙara gaba. Wallahi kafin ya kai ƙofar gida kawai sai wani mutum ce, "Kai Shata, ya na ganka hunce?" Sai ce, "Ai kaji kaji wasu ne can kaza kaza." Sai ce, "Kai dalla rabu da su da Allah, haba kai da Allah ya ma arziki, ai kai arzikin ka yahi wannan, gara da ka mika masa taguwa." Shi sai ya cire tashi sai ya rataya ma Shatan.
Tsafar magana.
Sai ce, "Gashi nan na baka kyauta, ni bari in je in sanya wata."
Ka ji ƙauna.
To haka Allah ya mai wannan.
Ba in biya ma kuɗin ka kai musu.
Shi ya cizge tashi, shi abun kunya ne ya bar Shatan bai cire tashi bai miƙa mai ya shiga gida ba riga, sai ya cire tashi, kuma tashin ta wa'in da Shatan ya ba da daraja sau 10.
Ka ji ɗan gata.
Eh, to haka wannan al'amari ya ta tahiya. To ana nan ana nan, zaman Bakori ya yi kyau. Shata ya gabatar da kanshi a Kano bikin 'yan sarki na biyu 1952, bikin 'yan sarki na uku, saboda na farko Inu Caji, kada ka manta, 1948 ya zo ya wasa. Na biyu Ango 12 1952. Na uku, bikin 'yan sarki na uku 1954, Galadiman Kano Tijjani Hashim Tau giwa kenan.
To.
1954, shekara 2 bayan wan'in biki da Shata aka bashi Ango 12, wanda ya fasu duniya ta ida sanin shi gaba ɗaya, aka ida sanin waye Shata duk duniya, Ingila ina ne, duk aka ida sanin Shata. Bikin 'yan sarki na uku da ya tashi, Galadiman Kano Tijjani Hashim sai ce, "To ba wanda za a ɗauko sai Shata, wannan karan Shata kaɗai zai wasa." Saboda haka ya rage kwana 33 da za a yi bikin 1954. Sai Sufi a Kawun Famfo, wallahi an ce ma yana nan da rai.
To, shi yana nan da rai.
Yana nan da rai.
A nan Kano.
Mun yi waya da wani Alhaji Sharif, ya ce in na zo Kano in je mu gaisa tare da zai kai wajen shi. Shatan ma ya mai waƙa. Sufi a Kawun Famfo alƙali ne. Da shi da Galadiman Kano sai suka kira Giza Makamar Roƙon Kano. To ka san hidima ce ta sarauta.
Akwai iko.
Suka ce, "To kai, yau saura kwana 33, ka tafi duk inda zaka je cikin duniya ka nemo Shata." Ya ce an gama. Suka ba shi kuɗin guzuri. Aka bincika, aka bincika, aka bincika, ya zo ya gaya masa, ya ce, "To Shata wana Legas." Ya te Legas i, ya te Legas i. Sai suka kawo kuɗin jirgin ƙasa ko kuma kuɗin mota. Suka ba shi da kuɗin guzuri, suka ce, "To ka tafi Legas, ka je ka kira mawa Shata." Yana sauka Legas sai tambaya ce ina ne inda 'yan Kano suka yi sansani. Sai aka kai shi wajen wani Malam Garba Samtena. Dan tireda ne a ƙauryar Kano, amma ya tafi can yana fatauci yana neman kuɗi. Malam Garba Samtena.
Samtena.
Samtena. Malam Garba ya murna da ganin Giza Makamar Roƙon Kano. Ya kama mai hotel, ya kwana, ya ci abinci, ya mai 19 ta arziki. Wan shekare da safe zo ya same shi, ya kawo mai kalaci, suka karya. Sai ce, "Me ke tahe da kai Lagos?" Sai ce, "Na zo in tahi da Mamman Shata ya tahi wajen bikin Galadiman Kano, amma yau saura kwana 31." Sai ce, "To aiko shekaran jiya ya haura ya tahi Ghana."
Babbar magana.
Ya hau jirgin ƙasa.
Ka ji matsalar rashin waya.
Sai Shata ce, sai shi Giza Makamar Roƙon Kano sai ce, "To gashi kuma ni kuɗin mota da suka bani ko kuma kuɗin guzuri na zuwa Lagos ne kaɗai, guzuri na wanda zan koma ne yanzu." Sai Garba Samtena sai ce, "A'a, tun da bikin mai muhimmanci ne kuma na saraki ne, ai ba a baka baka wuce Ghana ba." Ya ɗauke shi ya kai shi ofishin yin passport, ya biya kuɗi, aka ɗauke shi hoto, aka yi mai passport, ya biya kuɗin passport ɗin.
Shi Garba.
Shi Garba Samtena, shi Garba Samtena ya san Galadiman Kano, amma Galadiman Kano bai san shi ba. To amma saboda zama ne irin na da na amana, zai zo ya bada labari da girmamawa. Wato shi ya girmama sarakin shi. Abun kunya ne ya bari ya dawo, wanda zamani yanzu ya canza, ba a haka. Wannan ina so in hito maka da kowaye Bahaushe a da, saboda girmamawa. Ya ce to ya je ya kai shi aka mai fasfot, ai aka je can tashar jirgin ƙasa zuwa Ghana, nawa ne kuɗin tiket kaza, ya biya kuɗin tiket, aka ɗora shi kan jirgi, ya ƙara kawo kuɗin guzuri ya bashi na zuwa da dawowa. Sai ce Allah kiyaye hanya. Yana zuwa Ghana a Kara ya sauka, ya tambaya, sai aka ce kai, ai ko je Shata ya tahi abin nan Burkina Faso.
Ya ƙara gaba.
To daga nan sai ƙungiyar 'yan kamasho na wurin Hausawa da ya ba su labari, kunji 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 kunji, nan kuma sai suka haɗa mai kuɗin jirgin ƙasa, sai suka ɗora shi a jirgi, sai ta yi Burkina Faso. Ya tahi, yana isa Burkina Faso ya tambaya ina Shata, Sai aka ce jiya jiya nan ya hau jirgin ƙasa ya tafi Dahomey. Saboda haka nan ma aka yi organizing ɗin wasu Hausawa masu jin Hausa, wasu masu kamanni da maroƙa haka, suka zanna suka bashi abinci ya ci ya kwana. Wan shekara suka haɗa mai kuɗin mota, ya hau mota daga nan sai Dahomey. A Dahomey ya je ya tambaya, aka ce Shata ta a Kinda, cikin ƙasar Dahomey ɗin. A Kinda wani gari ne inda ake ginin diamond, zinare, inda masu neman kuɗi a ƙasar Ghana da can dai yankin suke ta ginin zinare. Da ya tafi a Kinda, yana zuwa sai aka ce ayya, ɗazu da sa hawa mota ya tahi banda a Kinda akwai wani gari wanda na mance sunan garin, to nan ya same shi a nan cikin ƙasar Dahomey. Yana sauka da la'asar 4:30 ya ga ana rihe shaguna, mutane suna ta gudu, kowa zai je ya kwanta bacci. Da la'asar.
To me ya faru?
Ya ce yana sauka mota. Ya ce jama'a lahiya? Aka ce daga ina kake?
4:30 na
Sai ce daga Najeriya. Aka ce haba, a gaskiya ba bako ne a shekai. Ai mayu ke cin mutane yanzu, ai daga ƙarfe 4:30 kawai da ta yi, ai nan garin rihe shaguna ake, kowa je kwanta bacci sai kuma gobe da sai. Ai mayu, kai bako ne. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mayu? Aka ce yo ai mayu ke cin mutane ai. Kawai kai ta kanka. Ya ce Shata zo gani? Aka ce i ana da labarin Shata, in dai kana son ganin Shata ka tai bakin ruwa. Aka haɗa shi da ɗan kabu kabu ya kai shi baki, yana zuwa bakin ruwa can ƙarshen garin sai gaskiya ozirin Shata, makaɗan Shata da 'yan anshi gaba ɗaya suna tsugune bakin ruwa suna karta. Kowa hunci daga shi sai gajeren wando, suna ta shan taba suna karta, ba abin da ya dame su. Ma ya je ce ta cin ya ta mai
Cikin gari.
Suna ta karta suna bakin ruwa, suna ganin shi. Kowa da ya miƙe sai da aka yi minti ɗaya ɗaya ba su yi magana ba.
Mamaki.
I to ai abin da suka ɗauka aljani ne. Hoto ne, butun butumi ne nashi Allah ya kawo masu, amma ba shi ba ne.
Eh, haka suka zata.
Suka ce suka ce Suka ce giza ne ko ce giza ne.
Me zai kawo shi? Ta yaya?
Suka diba takalma suka ga ba ko hoto, ba aljani ba ne, ba ko hoto. Suka ɗaga taguwar shi suka ga cibiya, suka ɗaga hannuwa duka suka ga i mutum ne.
Gizo makaman roƙon Kano.
Giza makaman roƙon Kano. Ya aka ka kutso ka shigo nan? Sai ce ƙaunar Shata.
Lalle kuwa.
Suka ce to ga ya can kan wancan tsaunin.
Aljani.
I yana zuwa kan tsauni sai ya tarar da Shata shi kaɗai, ga kukan tsuntsaye kan tsauni, gashi ya zanna bisa kan wani ɓangoren dutse, nan gehe guda ga kwalba ta suwan wota yana shan ruwan suwan wota, gehe guda ga kilishi ya hunci, ya cire singiletin shi ya aje gehe guda, daga shi sai gaje.
Tun lokacin akwai irin wannan ruwan kenan.
Akwai ruwan suwan wota yo, ai su sun daɗe da ba da irin wannan ruwa na suwan wota. Ai daga baya ne muna abu ya zo, ai shugabanni ne suka daƙile abin saboda sun shigo da hidimar ka san kasuwancin ta hannunsu ya shigo, su kuma can buɗawa suka saka ma 'yan kasuwa su sauran ƙasashen Afirka, su kuma nan manyan namu sai suka riƙe yin kasuwancin da kansu. To ga ruwan suwan wota, ga kilishi, ga Shatan hunce daga shi sai gajeren wando da ya singileti, ya buɗe jarida yana karantawa irin tasu ta can. A kawai sai ga gizo yana ta tap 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 bisa kan tsauni.
Zai tadda shi.
Zai tadda shi. Yana ganin gizo kawai sai ya miƙe.
To bar shi a miƙe. Saboda mu ɗauki wannan saƙon. Kai. Wai Malam Abubakar, ana taɓa wannan abar kuwa? Rufai da yogurt.
To dai tunda mun shigo birni.
Wala shiru.
Ai tunda mun shigo.
Wai yaya?
Kwana biyu.
Akar maka Allah, bismillah.
Masha Allah.
Shehin malami. Ala shiru nawa. Bismillah.
Za a yi rigima.
Kai. Wace rigima kuma aka rama kallahu?
Kai, kasan muna da wata katuwar gona a garin nan ta gado.
Wai shin fai da yogurt ɗin nan zallan madara ce ko kuwa akwai wani abu?
La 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 la. Ai a cikin wannan Rufai da yogurt tana ɗauke da sinadarin calcium da potassium da magnesium har da vitamin D.
Calcium da na sani wanda yake ƙara ƙarfin ƙashi da haƙoran nan?
A ƙwarai da gaske.
Amma yanzu ka cako shi kenan, in mun batta a nan mun tafi shi kenan ba mu ƙara haɗuwa.
Abubakar, bari ka je gaya maka wata magana. Ni ka ganin nan gaskiya Rufai da nan wato ɗibanta nake yi kamar tuwo.
Bana mu ma za mu sha gara.
Wai ita Rufai da yogurt ɗin nan bayan a nan garin akwai inda ake samun ta?
A jihohin Kano, Lagos, Fatakwal, kai har ma da birnin tarayya Abuja. Kuma ana iya samun kayayyakin Rufai da yogurt a ko'ina a tarayyar Najeriya.
Dalilin Rufai da yogurt mutuka raba.
Mu ɗin ma dai da Rufai da yogurt mutuka raba.
To mai kallo da sauraro, duka dole mu gintsi shirin daidai wannan lokaci, sai kuma In Allah ya kai mu shiri na gaba, sai mu ɗora daga inda shi Shata da kansa ya ga Gizo makaman roƙon Kano a wani ƙungurmin daji inda baya zato, sai da ya ƙetare ƙasashe kusan guda huɗu.
Can cikin ƙasar Dahomey. Eh, uku.
Uku. Ka san akwai batun Kotono.
Akwai Ghana, akwai Kwatano, akwai Cote d'Ivoire, sai Dahomey.
To kaga akwai Togo ma a tsakani.
Eh, Togo.
Kotono, Togo, sai Ghana, sai Burkina Faso.
Eh, sai Burkina Faso, sai wancan.
Kaga ƙasashe kusan ta biyar.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya gan shi ƙasa kusan ta biyar. Kaga ku ai mamaki, shi ma dole sai ya sha mamaki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko dai bai ce aljani ba ne kam, akwai abun mamaki. To ina da shiri na gaba sai mu ji yaya ta kaya a nan.
To shikenan, insha Allah.
To ina bisalama, sai Allah ya kai mu shiri na gaban saboda mu ji yadda ta kaya.
Ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawa kura ɗan yaro. Zaki mai tarin ƙarfi